بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين، الفاتح الخاتم الهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، mai martaba Lamidon Adamawa, wanda ya samu wakilci na ɗaya daga cikin jagorori, mai jimillan Jambutu, wakilin wajen Adamawa, Alhaji Sanusi, da ya yi mana jawabai da suka ratsa zuciyarmu, musamman kira ga al'umma da a so Annabi Muhammadu, a girmama Annabi Muhammadu, a kuma haɗu wajen girmama manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Muna farin ciki da wannan halarta da wannan karrama masoya Annabi da aka yi. Muna fatan manzan Allah ya ƙara karrama ka da iyalanka baki ɗaya. Manyan malamai da suke tare da mu a wannan waje, musamman ɗan uwana da na taho tare da shi, Asayid Aqilu Abubakar, wanda muka yanko daji tun daga hanya Bauchi har muka shigo birnin Yola. Sai haka muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa ya zo ya shayar da mu ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duba da ce ban so na fara gabatar da jawabi a wannan majalisi ba, ba don canji da su imam suka shigo da shi a cikin tsarin, kuma da irin wato zafi da na ji ana yi a nan wajen. Na yi tsammanin sanyi za a yi, sai na ji kuma ana zafi. Ashe Yola na zata gari ne wanda sanyi ake yi. To alhamdulillah, Jimeta kenan. Wannan zafin harara ne na makiya Annabi. Duk makiyin Annabi bai sai ya zauna ba, domin wannan wajen duk wanda ka gan shi a zaune masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. A babban malami Modibbo ya Nasir, na'ibin masallacin limamin Juma'a na Jimeta Central Mosque, wanda shi ma ya gabatar da jawabi a wannan wajen. Ga kuma Chief Imam Jambutu Central Mosque, Imam Abdullahi Modibbo, sarkin malamai, wanda tun zo mu wannan waje ke ta ƙoƙari da ɗawainiya, bai kuma wato samu sauƙi ba. Allah ya saka masa da alkhairi. Ganan Imam Matawallen Nasarawa Abba Jimeta, Imam Sani Tafare Gira Local Government, Imam Abubakar Yakore a Hilakul Zikiri, manyan gwanaye makaranta Alkur'ani. Sannan kuma ba zan yi tuya na manta ban saka albasa ba, sai na ɗauko wato Al'asar Dirgam, wato Habibu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa hami dimarihi, shine Alhaji Imam Goni Ali Gwani, imamin masallacin Shehu Abul Fathi radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya rera mana baitoci daga cikin baitocin diwani na Maulana Shehu Ibrahim, ya kuma fassara mana, mun ji irin yadda ake faɗin Annabi da yadda ake son Annabi, da Imam Shafi'i da ya rera mana diwani. Allah ya saka musu da alkhairi. A hakika wannan waje ya tara dukkanin abin da ake buƙata, ya tara manyan masoya Annabi Muhammadu, tun daga kan malamai, 'yan kasuwa, attajirai, ma'aikatan gwamnati, wakilai, sarakuna, da kowa da kowa, maza da mata, yara da manya. Muna ƙara mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hakika manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da farko, ba shi da ƙarshe. Misali, abin da nake nufi, ba wanda ya san farkon darajar manzan Allah, kuma ba wanda ya san ƙarshen darajar Annabi Muhammad. Shi yasa al-Imam al-Fazazi da ya tashi magana akan darajar Annabi sai ce: bidayatuhu lil mursalina nihayatun.
Wai farkon takun annabi shine makuran mukamin annabawa. Ma'ana, idan aka jera mukaman annabawa aka tike aka ce nan ne ƙarshen mukamin da duk wani annabi zai zo, to shi ko manzo Allah sai a ce to a nan dai fara. Wannan ya ishe mu ishara, duk wani annabi da irin mukamin shi da matsayinsa. Zaka ga Jibrilu alaihi salatu wassalamu, Annabi Muhammad sallama, Jibril ya raka shi, ya kai shi, an wuce sama na ɗaya, na biyu, na uku, har aka wuce sama na bakwai, har aka wuce aka je wajen da hijabi ne wanda babu wani makhluki da ya taɓa kusantar wannan hijabi, balle wani annabi, balle wani mala'ika. Sai Jibril ne kawai aka masa izini ya yi rakiya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Mu duba Jibrilu, wanda shine shugaban mala'iku. Duk wani irin mukami na mala'iku, Jibrilu shine wanda yake kula da shi. Idan ma Allah yana girmama ka, yana maka kirari, sai ya haɗa ka da Jibrilu, kamar yadda ya ga Annabi Musa alaihi salatu wasalam, wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Amma Jibrilu da ya rako annabi aka wuce sama na farko, kamar yadda hadisin Anas ibn Malik in mun duba, wanda al-Imam al-Qadi Iyad ibn Musa al-Yahsubi ya buɗe da shi, lokacin da Sayyidina Jibrilu aka mai umarni ya zo ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ɗauko buraka. Burakan nan aka zo akan manzon Allah zai hau kan buraka. Da annabi ya zo zai hau kan buraka, sai buraka sai ta ɗanyi gardama, ma'ana gardama, sai bata durkusa don girmamawa ga Annabi Muhammadu ba. Manzon Allah har ya kaman zai ɗaga kafa, take Jibril ya yi tsawa wa buraka, ya ce, "Kai buraka, ka san wane ne wannan?" Shi ne Annabi Muhammadu. A maganar malamai sai buraka ke cewa, "Jibrilu, Annabi Ibrahim ya hau bayana. Jibrilu, ni ne kaza." Buraka take ce, Annabi Jibril yake ga buraka, yayi wa tsawa buraka, yace, "Fa ma rakibaki ahadun akramu ala Allah minhu, fa innahu sayyidul awwalin wal akhirin." Tunda Allah ya halitta, babu wani abu na girma da zai hau bayan ki fiye da hawan da manzon Allah zai riƙa saita a bayan ki. Jibrilu take sai buraka ta faɗi a wajen, sai gashi tana tsitsifan gumi. Ka duba dai, dabba ce, amma saboda girman Annabi Muhammad sai ga gumi na tsatsafowa a goshin buraka. Sai da za ta ɗauki manzan Allah sai ta faɗa a ƙasa. Manzan Allah ya hau kan buraka, aka tafi, aka yi tafiya, aka je har Baitul Qudus. Ana sauka Baitul Qudus, Allah ya tara wa annabi dukkanin annabawa baki ɗayansu. Ba kowane annabi ya tafi ba, ya wuce zamanin shi. To anan kuma za a dawo da annabawan su miƙa wuya su yi cappa ma shugabansu, shine Annabi Muhammadu. Tun daga kan Annabi Adam alaihi salatu wassalam, Allah ya ce duka yana son a haɗa musu conference su ga shugabansu, shine Annabi Muhammadu. Duka aka tara su a Baitul Qudus. Manzon Allah ya zo, aka tara annabawa. Annabi ya ce sai kawai sai aka ce ayi khutba. A lokacin Annabi Ibrahim ya hauyi bayani, ya ce, "Ni ne Khalilur Rahman." Annabi Musa ya ce, "Ni ne Kalimullahi." Annabi Isa ya ce, "Ni ne Ruhullahi." Kowane annabi zai ce ga irin abin da Allah ya mun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya shiru. Jibril ya ce, "Ya Rasulullahi, yanzu kai ne za ka hau kai khutba ka faɗi ni ba Allah ya ma." Sai Annabi Muhammad yake cewa, "Ya Ubangiji, ya faɗa Allah ka ce wa Annabi Musa Kalimullahi, ka ce wa Annabi Adamu istafahu Allah, ka ce wa Annabi Isa Ruhullahi, ka ce Annabi Ibrahim Khalilullahi." Yace, "Ni fa man ana ya Rabbi? Ni kuma me zan ce?" Take sai gashi hadaran Ubangiji tana bawa manzon Allah amsa. Allah yana cewa, "Wa in kuntu takhasu Ibrahim khalilan faqad ja'altuka habiban." In dai Annabi Ibrahim zai tashi takama ya ce shine khalilina, Muhammadu kai ne fa habibina. Idan dai Annabi Isa zai ce shine ruhina, Annabi Muhammadu kai ne ma'ajin asirin sirrina. A nan ne Allah ke ce mishi, "Ja'altuka fatihan wa khatiman." Na sanya ka kai ne al-fatihu lima ughliqa, kai ne al-khatimu lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi Shine mabuɗin dukkanin wani asirin da Allah ya ɓoye ko ya bayyana a doron ƙasa. To a nan ne manzo Allah sallallahu alaihi sai ya zamto shi hudubarsa ba shi zai ba, mai gidan kowa ne zai yi, Rabbul Izzati. A nan ne manzo Allah sallama ana gama huduba, annabi ya zo ya ce sai kuma sai na ji an ce a yi sahu za a yi sallah. Kai, wato Allah ya tsara annabi komai. Annabi yana saukowa, ya ce sai na ga sahun gaba an jera manyan annabawa, musamman babana Annabi Ibrahim. Ya ce sai nake baya baya, ga Annabi Adamu kakan kowa, ga Annabi Ibrahim baban annabawa. To sai nake tsayawa ina jiran in ga waye za a shi shiga ya limanci a gaban Muhammadu Rasulullahi. Manzo Allah ya ce kun sai nake Jibril yana jawo ni, sai ina miƙewa, ya ce ya Muhammadu taqaddam fa anta imamuhum. Annabi gabace su, kai ne liman kowa a nan ƙasa da kai yake. Wannan mukami ne da aka ƙara nuna wa Annabi Muhammad. Manzo Allah ya ce na shiga gaba na musu sallah. An idan da sallah ya ake yi? Ba ana gaggaisawa ba? Manzo Allah ya ce sai na ga a gaisawan wannan ya zo ya gaishe ni, wannan ya gaisa da ni. Jibril sai ya ce mun ya Rasulullahi, wannan shi, ya Rasulullahi afwan, wannan shine Annabi Nuhu, wannan shine Annabi wani, wannan shine Annabi wani. Duk annabawan nan sai da aka gabatar wa Annabi Muhammad. Kowane annabi da sunansa da sifarsa sai da ya zo gaban annabi aka gabatar da shi dan ga mai kujeran ya zo. Amma abin da zai baku mamaki, manzo Allah ya ce sai aka zo kan mala'iku. To sai na ga wani mala'ika fuskarsa a ɗaure yake. Ya ce sai na juya zan ce mishi assalamu alaika, sai na ga Jibril ya taɓa shi, sai ya juya faɗa gabana yana assalamu alaika ya Rasulallah. Sai na ce ya Jibril, wannan wani irin mala'ika ne? Sai ya ce wannan shine mala'ikan ɗaukar rai. Mala'ikan ɗaukar rai ne. Da ya bari manzon Allah ya fara gaishe shi da ya so al'adabi. Saka shine ya faɗi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaisuwa ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan matakin farko kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi bayan an gama wannan an yi Isra'i kenan, tafiyan dare, shine Allah yake faɗi yake kirari wa manzon Allah: subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wato ku ji wani irin girman da Allah ya ba wa Annabi Muhammad. Wannan yana daga cikin wasu irin mukamai da Allah ya girmama annabi da su wanda hankalin ɗan adam ba zai iya ganowa ba. Misali, Allah fa cewa yayi sarkin da ya iya ɗauko bawansa ya yi tafiyan dare da shi, girmansa ya girmama. Wato ban san ya za ku fahimci karatun ba. Subhanallazi, Allah ne yake so ya yi kirari wa kansa. To meye ne zan yi wa kaina kirari? Sai ya ce kirarin da zan yi wa kaina, na yi tafiyan dare da bawana Annabi Muhammadu har na ɗauko shi ya je Baitul Qudus, sannan na ɗauke shi ya je sama na farko, sama na biyu, sama na uku, sama na huɗu, sama na biyar, na shida, na bakwai, na yanda babu a zuwa, babu suna, babu alama, babu, babu, babu akwai. Ya je wajen da fakana ƙaba ƙausai ne au ajina, wajen da babu wani abu sai ɗaya, shine Allah. Ba yanda biyu zai iya tabbata sai dai ɗaya tabbata. Kuma shi a wajen shine Ahmadu, Allah shine Ahadu, shine Muhammadu, Allah shine Mahmudu, wa zul arshi Mahmudu wa haza Muhammad. Wannan mukamin da Allah ya ɗauki annabi tun daga sama na farko, in mun sake kuma hadisin Sayyidina Abu Huraira da Sayyidina Anas ibn Malik, ana zuwa sama na farko, manzo Allah sallama sai Jibril ne mai abu aka ce waye? Ya ce Jibril ne. Tare da ba? Aka ce tare da Sayyidina Rasulullahi. Wannan tambayan a nuna yau fa kofan an aje ne, ba wanda ya isa ya shiga sai Annabi Muhammad. Shi yasa maganar al-Imam an-Nabhani, Yusuf bin Ismail an-Nabhani, yake cewa duniya ta kasance cikin kunci ranan da manzon Allah bai cikinta. Lokacin da aka haifi annabi, duniya sai take alfahari wa lahira da sammai da kasai. To shine Allah sai ya girmama sammai da kasai da Isra'in Annabi Muhammad. Manzo Allah yana haurawa sai ya je shi yanda babu abin da babu, sai Allah madaukakin sarki ya bashi sa komai. To a yanzu a nan sai aka ce kana so ka san mukamin manzon Allah, Jibrilu shine ɗan rakiyan annabi. Kamar yadda idan sarki ya fito yana da sankira, San kira shine wanda zai na wucewa gaba yana kirari, mai riƙe linzamin doki. To Jibrilu bai wuce wannan mukamin a gaban Annabi Muhammad ba, kuma shine shugaban mala'ikun duniya gabaki ɗaya, amma aikinsa shine ya riƙe linzamin abin hawan manzon Allah. Har aka je wajen da nan ne hijabi na ƙarshe, Jibrilu kawai sai ya tsaya. Manzon Allah ya wuce hijabin, ya ga Jibrilu ya tsaya, sai ya dawo, sai ce, "Ya Jibrilu, ba za ka bi ni mu tafi ba? A nan ne za ka bar ni?" Jibril ya ce wa manzon Allah, "Wallahi law danautu minha lahtarabtu. Wannan hijabin da zan matso yanda ka matsa zan ƙone." Mu nan wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Ba yanda za mu wuce nan ɗin nan, ba wani halitta da zai wuce a nan da mu tsaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga nan sai ya ji Ubangiji na kira, "Ya Muhammadu, udunu, udunu, Annabi ka matso, kusanto, kusanto ya Rasulullahi." Manzo Allah yana matsi tsoro ya je yanda shi Allah da kansa shi ya sani. To idan an ce zaka auna mukamin manzon Allah, duk wani annabi, komin girmansa, komin mukaminsa, babu wani irin fifiko da zaka kawo a nuna maka irin abin da aka yi manzon Allah. Allah ya tara ma Annabi sallallahu alaihi wasallam annabawa tun kafin su zo duniya, sai da kowane annabi ya yarda in annabi ya zo zan yi imani da shi. To kuma Allah ya ce, "To na rata baka, kai annabi." Sannan kuma bayan sun mutu sun bar duniya, Allah ya sake ce, "Ku dawo ku gaskata wannan saƙon." Sannan suka zo suka gaskata wannan saƙon tukun kuma sannan Allah ya ce, "To na yadda da ku." To ku gaya mun wannan wani irin mukami ne, ya zani ma'auna shi? Shi yasa wanda yake cewa a auna annabi, wai a gaya masa kadarin manzon Allah, wannan mahaukaci ne, domin babu wanda ya isa gwargwadon mikidarin darajar Annabi Muhammad. Allah bai halicci wannan halittan ba. Shi yasa annabi ke cewa, "Ana la ya'rifuni haqiqatan ghayru rabbi." Ba wanda ya isa ya san haƙiƙani na, in ji manzon Allah, sai Allah. Amma wa'inda suke Allah ya jarabce su ba su samu hasken imani ba, ba su da salatan tu'arrifuna biha iyyahu, sai kaga suna magana akan manzon Allah. Sai ka ji mutum yana ce maka, "A ai Allah ne ya faɗa a Qur'ani." Eh, Allah ne yake faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu, "Qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada." Alhamdulillah, Qur'ani na ja. To dan Allah malam, da ka ja Qur'ani, Qur'ani ya ce maka annabi irin ka ne? Qur'ani haka ya faɗa? Duk wanda ya karanta ya ce manzan Allah irin shi ne, sunan shi arni a wannan lokacin. A wannan kar ka ji tsoron faɗa. Duk wanda ya ce annabi irin shi ne yayin shiru, sunan shi arni. Qur'ani bai ce ka irin Annabi Muhammad ba ne. Qur'ani bai kamanta annabi da kowa ba. Qur'ani ya fifita annabi a cikin dukkanin halittar Allah. Amma bayan da za ka yi ka ɗauko aya ɗaya, ɗaya yake da mutumin da zai ɗauko fawailun lil musallin, yanda ya karanto wancan ayan, sai ka baka karanto ka ce Allah ya ce duk mai sallah dan wuta ne, ya kai shiru. Ba ayan Qur'ani ba ne fawailul lil musallin? Yanzu wannan dan an ce dan mai sallah dan wuta ne, ana nufin waye? Sai an yi bayanin wa ake nufi. An salatihim sahun alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Amma da Allah yake magana akan manzon Allah, Allah ce mana fa yayi akan manzon Allah, ma zagal basar wa ma daga. Kai, Allah sai ce laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Malaman da suke fassara in sun zo wannan aya sukan ce laqad ra'al kubra min ayati rabbih, ba wai laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Ita wannan al kubra din, ai annabi ya ga al kubra min ayati rabbi, wani girman aya ne da ya ga mafi girman ayan da annabi ya gani. Sai kuma Allah ya ce ma zagal basar wa ma daga. Duk abin da manzon Allah ya gani, ya ga mafi girman ba, amma zuciyansa bai yi rawa ba, bai karkata ba. Afatumarunahu ala ma yara? Kuna ja da annabi ne akan abin da yake gani yanzu? Kuna ja da shi ne? To kai an zo ana magana ka ce annabi irin ka ne, kuma da ka faɗi wannan har ya kace wai wannan wai Qur'ani ne ya koya maka haka. Ƴan uwa, kafin mu ce da mu ja aya ko hadisi, yanzu a nan wajen kawai wani sai ya tashi, dan Allah, Sai ya ce dukkanin iri ɗaya ne. Ƙarya yake ko gaskiya yake? Ka san dai a nan akwai gidan da ba za ka shiga ba, dan ba gidan matanka ba ne. Ko baka yarda da wannan ba? A nan akwai aljihun da baka saka sa hannu ba, ko an ma izini halala tsoron akwai reza ko allura dai take ka. Balle kuma a wannan wajen akwai wanda Allah ya aje su, su sarakuna ne, akwai wanda Allah ya aje su malamai ne, akwai wanda Allah ya aje su masu mukamin mulki ne, akwai wanda Allah ya aje su attajirai ne, wasu makanikai ne, kowa da irin professional ɗinsa. Kuma idan ka ce ba haka ba, yau kawai ka je ka gareji ka ce wa makanikin, "Tashi da Allah, abinda hukuncewa ake yi," kawai kamar ka fara hukuncewa. Ka ga aikin makanikanci da kai kake raina, kana kaman aiki ne da bakin mai na zuba, a nan sai ka sha duka, dan ka san cewa ba aikin banza ba ne. To yaya sai a aikin da Allah ya ce wannan aiki ita ce mafi girma, sai da Allah ya yi rantsuwa, nun wal qalami wa ma yasturun, ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, wa inna laka la'ajran ghayra mamnun, wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah da zai yabi ɗabi'an annabi, ba fa annabi ba, ɗabi'ansa, sai da Allah ya dinga rantsuwa, ya dinga rantsuwa. Nun, ka wata irin rantsuwa, nun wal qalami. Allah ya ce kai na rantsi da alƙalami da duk abin da alƙalami zai zana. In alƙalami ya zana sunan Fir'auna, na rantsi da sunan. In ya zana sunan Allahu, na rantsi da sunan. Duk abin da alƙalami zai zana, ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Annabi, kai ba a sifanta ka da tabuwan hankali. Wa inna laka ajran ghayra mamnun. Kuma kai tun da aka fara saka maka dan ballada ba a taɓa yankewa ba har tashin kiyama. Annabi tun ran da Allah ya annabi bai fara aiki ba, Allah yake rubuta masa lada. Shi yasa ba a auna annabi da aikin lada. Lokacin da annabi yake sallah, Allah ne yake ce masa, "Kaɗan bi a hankali ya Rasulullahi, ma anzalna alaikal qur'ana litashqa." Ba mu sa maka qur'ani dan ka wahala ba, bi a hankali, kai ba he kai wannan wahala ba. Ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Amma dukkan wannan, tun wannan Allah yana rantsuwa, wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah ya ce na rantse kai ya Rasulullahi kana kan wani babban mukami ne na manyan ɗabi'u. Sai da Allah ya yi rantsuwa, wa innaka la ala khuluqin azim. Allah ya kawo wawul aqaf, ya kawo inna dan ya ƙarfafa magana, ya kawo kafa damir al-mukhatab, sannan kuma Allah ya kawo cewa la'ala lamul qasami. Allah sai da ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Ya Rasulullahi, ina rantsuwa. Wasu ne kawai suka ce ma manzon Allah sallama, suka taba shi. Allah yana ga mana cewa wa iya kadul ladina kafaru yadkhulunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra yaquluna innahu la majnun. Sai Allah ya ce kuma wa innaka la ala khuluqin azim. Wanda idan annabawa ne za a ce ma annabi ne kana da wauta, Allah ya ce kai ma ka mayar. Amma annabi ba a taɓa shi Allah ya ce annabi ya mayar. Shi yasa in ka ɗauko da ka Allah yana gaya masa, qul huwallahu ahad, ka ce Allah ɗaya ne. Qul a'udhu birabbin nas, ka ce ina neman tsare da ubangijin mutane. Qul a'udhu bil falaq, qul ya ayyuhal kafirun. Amma lokacin da Abu Lahab ya taɓa manzon Allah, sai annabi Allah bai ce kul ba, sai Allah ya yi zagin da kansa, tabbace da Abi Lahab mutum. Nan ba kai zaka ce ba, ba zan ce ka ce ba, ni bari in ga tabbata da Abi Lahab mutum. To amma yau wani ya zo ya ce maka shi yanda manzon Allah yake haka yake. Idan mun duba Alqur'ani nan da Allah yake cewa ka gaya musu inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya. Basharun mislukum yana nufin cewa ni ɗin nan mutum ne a cikin zirin mutane, in ji manzon Allah. Yuha ilayya, amma ana mun wahayi. Dan Allah, waye ake masa wahayi irin ta Annabi Muhammad? Wallahi duk halitta da za a tara ma a daura mana maganan Allah, mutuwa zani. Walau al aqwal tanqusu an nurihi fi lahzatin matu. Inna sanulqi alayka, Allah ya ne qawlan saqilan. In za a yi wahayi wa annabi, wani lokaci manzo Allah ya ce nakan ji ƙara kaman ƙaran ƙararrawan hadara, kakar kakar kakar. Wani lokaci kuma kawai annabi na zaune a ga annabi ya canza, kawai gumi na zuba a jikin shi, kawai gumi na zuba a cikin manzon Allah.
Wani lokaci kuma a'a, annafsu fi ru'i ne, zuciyarsa ne, nafaf ne Allah ke mai, kawai zai ji zuciyarsa tana tumbudin sabon Ubangiji. Wani lokaci kuma bayyana hadaran data masa ta ce, ya Muhammad, a tadri kaifa rafa'tu dhikraka ya Rasulullah? Allah ne da kansa zai tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci kuma Jibril za a turo, wanda kai yanzu da kake maganan kai ɗaya yake da annabi, aljani kwankwami, ɗan ƙaramin kwankwamin da ke nan da zai bayyana ya ce maka tofa, shikenan ka hukace. Duk wanda ya gani ya ce masa tofa, sai da ya ga kwankwami ƙarami. Shi kuma annabi ya shiga hadaran aljanu ya kira su, ya je hadaran annabawa ya kira su, ba irin suran da bai gani ba sallallahu alaihi wasallam. To idan an ce maka manzan Allah, ka ji irin wayannan ayoyin, yan uwa, su kansu ayan ba sa yi da mumini, kuma ita kanta ayan ta ce yuha ilayya, shi annabi ba aljani ba ne, sannan ba ruhani ba ne, ba mala'ika ba ne, amma kuma a zirin mutane ne da Allah ya fifita shi akan ruhani da aljanu da mala'iku. Shi yasa shi yake cewa Muhammadu basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. To idan ka fahimci wannan, duk wanda ya ɗauko irin wayannan ayoyin, to fa ayoyin ko a zamanin annabi din Allah yana yi da arna ne, amma musulmi Allah ba yi da su. Idan Allah zai yi da musulmai, to bari ka ji yadda Allah yake gaya wa musulmai waye annabi Muhammad. Da ka ji Allah ya ce Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. Idan Allah yana yi da mu'minai, zaka dalla cewa ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd. Idan Allah yana yi da mu'minai, zaka dalla ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Wa in to ana yi da mu'minai kenan. Amma sai ka ɗauko ayoyin da Allah yake da kafirai, kuma kafiran ma Allah fa bai ce wa annabi ka ce ni mutum ne irin ku ba, a'a, ni ba aljani ba ne, ni ba mala'ika ba ne, amma ni mutum ne da ake min wahayi. Shine abin da saƙon take so ta isar maka. Annabi a wani jinsi yake, shine wannan. Amma idan ka ɗauko annabi gaba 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 gaba, za ka ga cewa ba sai an je ana faɗin darajarsa kaza, darajarsa kaza ba. A ɗauki iya kwarjinin kyan manzon Allah, a ce maka za a yi bayanin kyan annabi kawai, wanda da adam ne ya sai haɗa kai gare shi. Shi yasa Maulana Mushi Ibrahim ke ce hawal Mustafa al-Muhtari khalada mudmari fa kulli wa juz'i fa huwa sirri wa mazhari idza da'a dawul badri miltu li dhikrihi wa adhkuruhu fi kulli mar'an wa manzili wa adhkuruhu inda al-bala wa naqidihi wa adhkuruhu fi ghaibati misla mahdari kai sai ce falastu ara mustahsanan ghayr wajhi wa laysa jamalan ghayr wajhi mudassir. Duk wani abin da za a gani inda a ce wannan abu mai kyau ne, ban taɓa ganin kamar fuskar annabi Muhammad ba. Ka kalli kamar fuskar manzon Allah, babu kamar shi. Allah ya kansa da ya halicce shi, da ka ga yana sa kirari allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak zu mirratin fastawa. Allah ya kirari wa kyan halittar annabi Muhammad. Kai annabi da kansa idan ya tashi addu'an kasaita sai ya ce Allahumma kama ahsanta khalqi fa hassin khuluqi. Allah, yanda ka yi ni kyakkyawa mai kyau, to aiki na ma ya zama mai kyau. Ka san wannan addu'an sai manzon Allah. Amma da wannan zallan fuskar manzon Allah, sahabbai idan sun kalli manzon Allah rudewa suke, gigicewa suke. Usama bin Sharikin ya ce idan annabi ya fito daga gida, duk sahabbai ba wanda yake iya da kai kalla annabi Muhammad. Kowa ne ya sun koyar da kai, ƙasa da kai ake. Wanda yake ganin annabi Muhammad shine sayyidina Abubakar, shi ma yakan ɗaga kai ne ya kalli irin fitowar manzon Allah, sai ya sunkuyar da kai. Yace amma da a ce za ka ɗaga kai ka kalli annabi irin wannan kallon fitowan, ya ce shikenan sai mutum ya fara bari, sai in annabi ya mai magana dai ya samu nutsuwa. Shi yasa Imam Ali alaihi salam yake cewa man ra'ahu badihatan habahu wa man khaladahu ma'rifatan abu. Duk wanda ya ga annabi kawai ka daga ido ka kalli annabi, to kwarjininsa sai kama ka dinga bari. Amma idan ka san shi so sai ya shiga zuciyanka. Shi yasa sai na Amr ibn al-As lokacin da ya zo zai mutu, an kewaye shi ana tambaye shi, ana ce masa ya Amr, Kai sahabin Annabi ne, ka zauna da Annabi, ka ci abinci da Annabi, ka yi rayuwa da Annabi, gashi kuma yanzu za ka bar duniya. Muna roƙo ka sifanta mana manzon Allah, domin muna tuna Annabi, amma mun ji daga bakin sahabi. Amma Amr ibn al-As yake cewa, wallahi ma kana ahadun ahabba ilayya min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wala ajalla fi aini minhu, ولو سئلت أن أصفه ما أطقت لأني لم أكن أملأ عيني إليه إجلالا له صلى الله عليه وسلم. Yake cewa duk duniya ba wanda nake so kamar manzon Allah, kuma ba wanda nake ganin girmansa kamar Annabi. Da za ku tambaye ni yaya fuskar manzon Allah yake, wallahi ba zan iya faɗa ba, in ji sahabin da ya zauna da shi. Aka ce masa me yasa? Ya ce ni tun da nake ban taɓa in daga kai in kalli Annabi in mai kuru da kuru ba, saboda girmama Annabi Muhammad nake, ba na irin haka. Amma yau a ce maka wa'innan masu raina annabin sun zo, wallahi wani tun daga nesa zai na kallon ma'aiki. Shi yasa in ya kure manzo Allah ya kallo, sai Allah sai ya ɗauke zati Muhammadi din, sai ya bar shi inuwar da yake gani. Shi yasa Allah ya ce wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. Duk wanda bai da imani in ya kura wa Annabi ido, sai Allah ya ɗauke hasken Annabi a idansa, sai kuma kallon wani abu daban. Amma ka ji sahabi ya ce ba na iya kallon Annabi kuru-kuru. Shi yasa in ka samu sahabban da suka sifanta Annabi, irin Sayyidina Hassan ibn Sabit, irin Sayyidina Anas ibn Malik, Sayyidatuna Aisha alaihi salam, irin su Sayyidina Ali alaihi salam, irin Sayyidina Hassan da Husaini, zaka ga su Sayyidina Hind ibn Abi Hala, sifofin Annabi yakan bambanta ma kowa. Shi yasa malamai suka ce duk wanda ya ga Annabi yakan gan shi ne gwargwadon idrakinsa, amma ba a ganin asalin zati na Annabi Muhammad. To ai a fuskar ma'aiki a ce kawai za a yi magana ne akan idan manzon Allah. Shi fa Annabi sallallahu alaihi yana gani ta gaba, yana gani ta baya. Shi yasa in an tsaye da sahu, Annabi zai ce sawu sufufakum fa inni arakum min amami kama arakum min wara'a zahri, ko ya ce fa inni arakum min wara'i zahri kama arakum min amami. Annabi yakan ce ku gyara sahunku, yanda kuka tsayan nan ina gani ta gaba kamar yadda nake gani ta bayan ji Annabi Muhammad. Wasu malamai suka ce ai Annabi yana da wasu idanu ne a goye aka faɗa. Sai to ina riga kuma toshe kenan? Ai ganin kawai yake yi, ina gani ta gaba ta baya, in ji Annabi Muhammad. Ka auna idan Sayyidina Rasulullah sallama, hadisi wanda yake ingantacce, sallah fa ake da Annabi Muhammad, sallah kawai sai Sayyidina Rasulullah sallama sahabbai suka ga Annabi ya matso, yayi taf taf taf, yayi gaba can, kuma sai ga Annabi ya dawo baya. Annabi ya sallama, sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, ra'aynaka wa anta fi salati faqad takakata ya Rasulullah. Mun ganka kana sallah, amma mun ga kayi gaba can, sai muka kayi baya baya. Sannan kana cikin sallah sai muka ga bakinka yana mutsi mutsi kamar kana cin abinci. Sannan kana cikin sallah ya Rasulullahi, sai muka ga can sallan ta ɗan yi tsayi tukunna yanzu ka yi sallama, ba irin sallan da ka saba yi ba. Ya Rasulullahi, me ke faruwa? Manzo Allah sai in murmushi ya ce wa sahabbai, bari ku ji in har irin ku. Annabi ya ce wa sahabbai, ya ce ai da nake cikin sallan nan, ina cikin sallah, uridat alayyal jannatu wan nar, da wutan jahannama da aljanna ne sai aka nuna mun su, ina cikin sallah. A wani ruwayan Annabi ya ce ardal hayat, bayan wannan bangon na ga aljanna da wuta. Annabi ya ce gaba da kuka ina yi ɗin nan, ina cikin sallah ne kawai na shiga cikin aljanna yawo. To wallahi ka taɓa jin wani ya shiga aljanna da wannan jikin? Wannan jikin za ta shiga aljanna? Wata mace ba ta zo san manzo Allah ba, tsohuwa, ta ce ya Rasulullahi, zan shiga aljanna? Annabi ya kalle ta ce ai tsohuwa ba ta shiga aljanna. Ta tashi ta dinga kuka. Annabi ya ce a kira ta mana. Ya ce ai abin da nake nufi ba za ki shiga aljanna a haka ba, sai an canza molinki. Ana maganan dan wutan jahannama, haƙorinsa ɗaya ya fi dutsen Uhudu, duk dutsen da ka sani, sai da Allah na so ya kumbura shi, wutan ta ci ta ci ta ci ta ƙoshi. To ya dan aljanna kuma? Dan aljanna wajen ajiyar bulalansa ya fi duniya girma, bulalar dokinsa. To ana ma maganan Annabi Muhammadu yana duniya fa, wai manzo Allah sallallahu alaihi yake ba wa sahabbai labari, ya ce kawai ne na shiga aljanna ne ta yawo.
Kai, bari ku ji ma kasaita a yawon. Manzo Allah ya ce, Umar yana ina? Aka ce ga Umar. Ya ce, ina Bilal? Aka ce ga Bilal. Manzo Allah ya ce, Bilal, laqad sami'tu khashkhashatan alayka fil janna. Ina tafiya aljanna sai nake jin sawun wani dab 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 a gabana. Da na leƙa ya naga kai ne Bilal. Bilal yana duniya an je mishi. Eh, kaji ba. Bilal ya ce, ya Rasulullahi, ni kuma? Annabi ya ce, sosai. Bilal, akwai wani aikin alheri da kake yi wanda ka ɓoye, me kake yi? Ya ce, ya Rasulullahi, ni dai idan na je tsarki ne sai na yi istijmari kafin na istinja'i. Allah ya ce, inna Allah yuhibbul mutatahhirin. Tun daga nan ne na ɗauki wani aiki. Manzo Allah ya ce, ina Umar? Sai na Umar ya ce, gani ya Rasulullahi. Annabi ya ce, na je na kalli manyan gidaje da Allah ya maka, na shiga ina ta leƙawa gida masu kyau, sai na ji muryar iyalinka, sai na ji da leƙa ina da kai mai kishi ne, sai na fito. Sai na Umar ya fashe da kuka, ce, ya Rasulullah, hal agaru alayka ya Rasulullah, fidaka abi wa ummi ya Rasulullah. Annabi, inni mai kishi ne, sai na kishi a kanka, da ƴaƴana da matana da iyayena da raina duka zan ba da shi akan ka ya Rasulullah. Wannan annabi ya je ya ga gidan sai na Umar. Manzo Allah ya ce, kun ji ina muimi da baki? Ya ce, to dawowa da na yi baya baya ɗin nan, da na gama yawo aljanna ya na shiga wutan jahannama yawo. Kai in ka shiga wutan jahannama yawo, ka gama yawo. Shi kuma shugaba ya shiga wutan jahannama yawo. Ya ce, da na shiga na buɗe nan in ga wanda ake musu azaba a wajen ma, in akwai wanda ake wa azaba annabi zai nuna shi, amma an yafe mai shugaba. Ya ce, yan shiga nan in ga mata ne iri kaza, in ga masu iri kaza, in ga masu iri kaza. Ya ce, da na dawo ni, amma na ga mafiya yawancin wanda ake musu azaban nan mata ne. Sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa annabi yake tausaya wa mata. Mata su yi ƙoƙari kar ki cutar da mijinki ko da na cutar da ki, domin kowa ya kwaci kansa. Ba kuma komai yake kai mata wutan jahannama da yawansu shine cutar da kishiya da yawansu. Kuma ko namiji, da yawan abin da ke kai mutum wutan jahannama cutar da makwabci. Saka lallai mu kula da wannan abu. Allah ya tsare mu. Shi yasa da yawa makwabtan mu a addini za su shiga wutan jahannama saboda sun cutar da mu, sun faɗi magana annabi Muhammad wanda ba mu ji daɗi ba, sun zagi shi wannan ma Allah ya isa. Wallahi sun kafirta mu, Allah ka saka mana. To wa'innan sun zalunce mu. To manzo Allah da ya fito daga wutan jahannama, bari ku ji abin da annabi ya faɗa. Sai yake ce musu, to bari ku ji wani abu. Manzo Allah ya ce, ba ku ga baki ne na maimai ba? Suka ce eh. Annabi ya ce, ni na koma aljanna kuma sai na ga wani dibino ya nuna. Tasa ce, gaskiya ne. Da na ga ya nuna shi ne na je na ɗauko tankan dabino, ba fa ƙwaya biyu ko uku ba, tanka na ɓallo. Ya ce, to shi ne na fara ci, ina ci. To sai na yi tunani, har na ɗauko don zo muku da shi duniya. Ya ce, wallahi da na zo da shi duniya da kun yi ta ce har tashin kiyama. Ya ce, amma sai na ce bari in bari wanda Allah ya ba su albarka ya shiga shi sai dai ya samu. Wannan hadisin, yan uwa, hadisi ne sahihi gar, hadisi ne gar gar. Amma abin da nake son tambaye ku, wannan hadisin, ina wanda suke ƙaryan su ustazai ne masu kamanta kansu da annabi? Akwai wanda ya san shi dan wuta ne ko dan aljanna? Da zan kama sunan shugaban su rantse in ce wallahi ba dan wuta ba, ai wallahi ba dan aljanna ba ne, ba wanda ya isa ya rantse ce dan aljanna ne. Misali yanzu in rantse in ce wallahi Ibn Taymiyya ba dan aljanna ba ne, kai ka isa ka rantse ka ce dan aljanna ne? Sai dai ka ce muna fata Allah ya sai, ko ba haka ba ne? To shi ba annabi ba shi ba fa rabanta yake kaman gyada, ya fi gyada rabanta yake, ya fi ciyawan da aka yanke da asabar rabanta yake shugaba alaihi salatu wasalam. Amma kuma kana cewa shi irinka ne, irinka ne. Kuma a hakan wai kana cewa alhamdulillah, wallahi mu ne muke kan sunna, saboda mu komai ma irin shi ne muke kan sunna. Kuma zuciyar mutane sai suna jin daɗi, ana Allahu akbar, ahlus sunna, ahlus sunna. Wallahi malam, ku ya koyi, kada sunna ya ja ka ka raina annabi Muhammad.
Ko ruwan Bagaja ne, inda labarin da zai baka girman Annabi, je ka saurara, ya fi maka amfani. Amma wallahi in ka yadda wani taure ko bunsuru ya zo ya ja ka, ya tura ka hanyar kin Annabi, ranar kiyama za a yi kuki bufi ha hum wal gawun, ran da za a yi faddam dama alaihim rabbuhum, ranan da ka ji kawai saƙon ne a aikace, babu ba magana, ba magana, practical ne ranan. Allah zai ce: "Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun." Ranan da baka da maceci, mabugi kusa maceci nesa, shine Annabi Muhammad. Duk wanda ya ce baya neman taimakon Annabi, za a je ranan. Wai irin wannan ne zaka ce irin ka ne? Annabi ne fa yana zaune ya kalli sahabbai, ya ce yake ga wa sahabbai a idan sannan muke magana, kallon Annabi kawai. Annabi yana cewa: "Wallahi zuyat liya duniya fa uritu masharikaha wa magharibaha, fa ana anzuru ila ma huwa ka'inun fiha kama anzuru ila kaffi hazi." Annabi ya ce duniya bangwanta da bangwanta, mafarinta da ƙarshenta, duka gashi ina kallon su in na buɗe tafina kamar yadda nake ganin hannuna. Ba abin da yake buya mun, ba abin da yake buya Annabi Muhammad. Shi yasa lokacin da ya je Isra'i da ya dawo, yana dawowa, kun san waye? Manzo Allah yana fitowa sai tara mutane. Dan lokacin dama ya je Taifa an jefe shi, Annabi ya dawo sai tara mutane. Sai yake cewa wa Abu Jahal, yace: "Jiya fa na je Baitul Qudus." Yace: "Ya Muhammadu, yaushe?" Yace: "Jiya." "Jiya da yaushe?" Yace: "Jiya da daddare." "Da daddare ka je Baitul Qudus a daren?" Annabi yace: "Eh." Yace: "Bayan nan kuma na wuce har na je sama na bakwai." Abu Jahal sai ce: "To yawwa." Kun san wai me murnan shi? Ka san kana Allah Allah ka samu yadda za ka sa makiyinka ya zubar da mutunci ko? Ce to yanzu kan ba jayayya da kai, amma alkawari ɗaya zaka min, in na tara mutane zaka gaya musu? Annabi ya ce: "Zan gaya musu." Sai ce: "To shikenan." Kawai shikenan, sai Abu Jahal ya je taro mutane. Ashe shi aka ba wa aikin. Ka san hadara haka take, za ta sa ka abu, kai kana ganin rusawa ne, ashe ginawa kake. Da yawa da Allah wasu sun san waye Shehu Ibrahim, ba yadda ka dinga zagin shi ba. Kad surtu jailama, na zama wata farin duba. Maƙiyi shi zai sa wata Shehu Ibrahim yana ce wannan shehu, wannan shehu. Shi yasa maƙiyi shehu, masoyi shehu, kowa shehu, kai baka ma sani ba, ka zama kana masa aiki. To haka ake yi. Shi kawai sai je taro maƙiyan Annabi, ya taro mutane: "Qurayshawa, ku zo, Muhammad yana da saƙo, ku zo, yana da saƙo." Shugaba ya tura maƙiyi ya je aiki. Aka dawo aka tara mutane. Manzo Allah ya ce: "Eh, jiya da daddare na je na Baitul Qudus." Wasu ka ce: "Ya Rasulullahi, tafiyan shekara wata guda ne fa, amma a tsakan dare ka je ka da." Annabi ya ce: "Sosai, na je na dawo. Bayan nan ma har na je ni na yi Isra'i, na yi Mi'raji." Sai suka ce: "Mu ba mu san maganar Isra'i da Mi'raji ba, amma abin da muka sani, mun dai san Baitul Qudus muna wata guda a je, wata dawowa. Amma yanzu tun da ka ce ka je, ai abu ne mai sauƙi. Me za ka tabbatar mana cewa ka je?" Manzo Allah ya dinga faɗin wasu alamu, ya ce an yi kaza, ranan kaza kaza ya faru, ranan kaza an yi kaza. To shi kuma sai anan makiyin ya ƙara bayyana, Abu Jahal. Shi ya fataro mutanen, kuma shi yake tambayoyi. Da tambayoyin bai ba yanzu, domin a cikin wanda zai taro har da sai na Abubakar. Da ya je samu sai na Abubakar, yake cewa: "Abubakar, tsaya, yanzu kan shikenan." Ya ce: "Me faru?" Ya ce: "Za ka yadda?" Ya ce: "Me zan yadda?" Ya ce: "Muhammadu ne ya sake faɗin wani magana." A'udhu billahi. Ya ce: "To me ya ce?" Ya ce: "Wai ya ce a jiya da daddare har ya je Baitul Qudus ya dawo." Sai na Abubakar ya ce: "In shi ya faɗa na yadda, in shi ya faɗa na yadda." Allah ya ce: "Wallazi ja'a bis sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun." Da ya faɗa haka, sai shi kuma sai na Abubakar sai ya ce: "Kai Abu Jahl, wai irin ya ɓoye ɗaya ne, bari ya gani." Idan sai na Abubakar ya ce: "Kai, anya Baitul Qudus kuma a wata ɗaya ake zuwa, amma ya dawo?" Sai ce masa: "To ai ya tafi sama ma." Sai sai Abubakar ya ce: "Kai Abu Jahl, zo, idan ya ce min ya je sama na bakwai ma na je." Ce: "Shikenan, kai kan dama ka tafi can." Amma mutanen da suka zo suka taru, Shi su da suka taru, sai manzo Allah musu bayani, sai ya ce a'a, kar ku ƙaryata shi, mu tsaya tunda ya faɗi magana, a kira ƙwararrun da suka san Baitul Qudus su masa tambayoyi. Manzo Allah ya ce a kira su. Duk wannan kuma ne ke aiki, shi zai yi ƙoƙarinsa, shi zai aikinsa, yana ta shigar da imani zuciyar mutane bai sani ba. Sai da aka gama taruwa, aka kira ƙwararru, suka ce manzo Allah, to ya Rasulullahi, tunda ka ce ka je ka Baitul Qudus, yi mana bayanin ɗakin Baitul Qudus, me da me a wajen? Manzo Allah ya ce wallahi a wannan lokacin ban ga komai ba, domin ni da daddaren naje, ni da daddaren naje. Yanzu kamar ni da na zo nan unguwan war haka, wai gobe kuma ya ajanda mun jarabawa, kai ka san na faɗi, wallahi na faɗi. Dan ni abin da zan ce a unguwan nan akwai ƙoyin wuta kuma babu anan, dan ɗagawa za a yi. Akwai yadi a ta nan, ni ban san ma ina ne gabar anan ba. Akwai kujeru guda kaza, kuma in an faɗa yanzu wa zai gani? Shi annabi taro fa je ya halatta. Manzo Allah ya shiru, ya ce Baitul Qudus kake so ma bayani? Eh. An kira kuma ƙwararru wanda suke da zanenta a hannu. Manzo Allah ya ce kawai sai Ubangiji ya ce kai Jibril, ɗauko ɗakin sa ta gaban Muhammadu Rasulullah. Annabi sai ya ce wai ta ina ne kake tambaya? Sai a ce a ta yamma ne. Sai annabi ce to ta yamma akwai kaza da kaza, har akwai wani dutse ma a wajen wanda aka taɓa daga aka ajiye a waje kaza, akwai kaza kaza. Sai ce sai ta ina? Ai wajen in wani ma ce kaza can a hita ba wajen mai, ai an daga an ajiye a waje. Abu Jahil ya shiru, ce kai dini ya san wani abu ne. Sai ya ce kai ku tsaya, ku tsaya, ba wannan tambayan za a yi ba, ba wannan abin da za a tambaye shi, ka haɗu da mutanenmu da suka tafi fatauci sun dawo, ka haɗu da su? Annabi ce na haɗu da su suna waje kaza, har raƙumin su tabbata a waje kaza, kaza da kaza ya faru da su. Sai ce kai to yanzu sai mu jira yaushe za su dawo. Kaga wannan gaibu ne. Aka ce manzo Allah sai ya ce za su dawo lokaci kaza. Wannan ranan da ta yi sai ba su dawo ba har rana ta kusa faɗi. Manzo Allah sai ya zo ya zauna, rana ki faɗi mana rana. Haka wannan rana aka jira, rana aka tsaye da ita su ƙaraso, dan annabi baya biyu, in ya ce kaza ne haka zai yi, kuma haka aka yi yadda annabi ya faɗa. Kuma suka dawo aka tambaye su, wai bayan sun dawo farin da annabi ya ce, kuma sai ce a yanzu ai tun da ai ya ce kaza, a tambaye su abin da ya faɗa. Kai malam, wa in yarau kullu ayatin la yu'minu biha wa in yarau sabila al-ghayyi yattakizuhu sabila. Allah ya ce wa in yarau sabila ar-rushd kuma la yattakizuhu sabila. Kai Allah ma yake cewa menene in an nuna aya sai ce sihirun mustamir. Kai he gashi manzo Allah ya ka tambaye su, suka ce eh lalle kuwa kaza da kaza ya faru da mu, dabban mu ta faɗa kaza da kaza da kaza yanda annabi faɗa. Wasu suka ce mun yi imani da annabi Muhammad. Wai wannan duk waye wannan aikin maki? To da Allah yan uwa, ba tsawaitawa zan yi ba, saboda dama na ce minti 45 ne, amma ba tsawaitawa zan yi ba, saura na minti 5. Hakika yan uwa, idan an ce za a yi magana kan manzon Allah, ba mu da lokacin da za mu yi hiran manzon Allah mu gamsu, wallahi babu. Ina muku rantsuwa da Allah, domin abin da zai baku mamaki, mu almajiran Shehu Ibrahim, ba fa muna nufin wai na gaba fa, a muna nufin mu masoyan almajiran Shehu Ibrahim, ko ba haka ba? An mana wani irin abu ne, an dafa ne aka bamu muka cinye da soyayyar manzo Allah. Abin da muke ji in an kira annabi ba sa ji, wala ba sa ji. Idan za mu haɗu sau 1000, za mu rabu muna shauƙin juna, domin za mu haɗu ne akan san annabi, za mu kuma rabu ne akan san annabi, kuma za mu so mu sake haɗuwa akan san annabi. Shi yasa mu shawara yake cewa ta mallaktu zati wa ruhi wa nafsaha wa ahli wa auladi wa mun bi tamassaka. Mu abin da Shehu Ibrahim ya mana, muna ce masa mun gode, muna ce masa mun gode, muna ce Shehu Ibrahim mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Tun kafin a haife mu Shehu Ibrahim ya ɗauke mu ya kyauta da mu, ya ce ya Rasulallahi ta mallaktu zati, annabi na baka zati. Kun san zatin mutum shine shi, to duk abin da ni na baka ya Rasulallahi.
Wa ruhi, da abin da ba a gani wanda shi ma makwafina ne, shi ne kuma hakika ne na ruhi na, na baka ya Rasulullahi. Wa nafsaha, da abin da take juyawa ta tahantari ruhi ko kuma take jayayya da ruhi, shi ne nafsu. To ita ma wa nafsin wa ma sawaha, na baka ya Rasulullahi. Kai ya ce wannan bai mun ba. Wa ahli, annabi na yabo iyalai da duk ga suka tattara. Wa auladi, a iyalai nan ga 'ya'ya na kwashe su na baka. Wa man bi ta masaka, duk wanda ya rabu da ni annabi na ja baya ya tafi wajenka. Shehu ya wannan shi sa duk wanda yake son Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim ya ce in ka so ni ba dan annabi ba ka raina ni, ka so ni ba dan annabi ba ka raina ni. Saka mu yi ƙoƙari mu so annabi Muhammad, mu girmama annabi Muhammad, mu kaddara annabi Muhammad. Kada mu yi kuskure a wannan zamanin da ake barna. Ku duba fa, mutum ne dai zo ce alhamdulillah, alhamdulillah mun taimaki sunna a wannan satin, kuma tunda mun taimaki sunna da mu da yamu duk yan aljanna ne insha Allah. Sai shuru a shi. Amma da an ce yaya labarin manzo Allah, zai ce ya to su wa'innan a'udhu billahi, sai ce suna wuta. Wani ya kira ni wani lokaci, na taɓa yin zafi akan wani malami, wani malami ne ko kuma wani malami, wani gaudi ya fi wasu maganganu akan yayan annabi. Wai a raddin na mai zafi, sai wani ya kira ni, shi mutumi na ne sosai amma dan boko ne. To amma akramakumullah, bai kamata irin wannan zafin ba, ya kamata a fahimci juna. Shi malam aya ya ja da shawararsu, na ce yi haƙuri, iyayenka suna wuta kai ma shi. Sai ce a akramakumullah, ai ba wasa da iyaye. Na ce sai na ma'aiki, sai na ma'aiki. Wallahi jikin shi ya mutu. Na ce sai na ma'aiki ko kai ka ai wasa da iyayenka. Yanzu kyautar da za mu yi sai tuna Amina shine mu zage ta. Kyautar da za mu mata kenan. Annabi Isa alaihi salatu wasalamu idan ya zo gaban sai tuna Amina faɗi zai ya gaishe ta, domin ita uwar uwaye ne. Annabi Ibrahim, kai duk wanda ka sani a halittar Allah, ko Jibril alaihi salam idan ya zo sai dai ya zamto mai hidima wa masu hidima wa sai tuna Amina, amma ba wai ya daga kai a gabanta ba. Wanda ta ɗauki manzan Allah wata 9, da an tashi magana, a to alhamdulillah wannan sahabin ya ga annabi. Uwaka mahaifiyarsa ta ɗauke shi, ka ce bata shiga aljanna ba, kana sahabi ya ga annabi? Wannan wani irin wauta ne. Mu mun yadda da dukkanin sahabban annabi, ba ma zage sahabi ko ɗaya, amma ba mu yadda ka ci mutuncin iyayen annabi ka ci naka ba, ba mu yadda da wannan abin ba. Sayyidina Abdullahi, yan uwa, sai tuna Amina ita fara imani da annabi. Mun koma littattafai sama da shekara 1000 irin su Alhafiz Abu Nu'aymin sun rubuta. Ita ta yi kirari take annabi tun da ta haife shi, tana ta cewa na sani kai ɗin nan ba haka ka ne ba, kai ɗin nan wani sha'anin Allah ne. Tana yi wa annabi waƙa, tana kuka, tana kuka. Shi yasa lokacin da Halimatu Sadiya ta ga abin da ta gani, an tsaga ƙirjin annabi, ta razana, ta ɗauko shi ta dawo da shi, ta ce aljanu sun kama shi. Amina ta yi dariya, ta ce baki san ɗana ba, wane aljanu, wane mala'ika, wane wane, wannan sha'anin Allah ne. Dai kin samu alheri kin raba, to ki zauna da shi ya ishe ki. Wannan ita ce tunani. A cikin waye zai wasa da iyayensa? Da yawan su fa sun ce da mu da iyayensu ƴan wuta ne. Iyayensu dama duka yan dakika ne, mafiya yawancin su haka ne, amma sun ce yan wuta ne. Amma sun tashi suna cewa Allah ka kai iyayen aljanna, mu kuma sun bar mu a wutan, kuma aikin mu ɗaya da na iyayensu. Shi yasa akwai wani alaran ma Allah ya kwato shi. In ya zo ya ja Qur'ani, a ce aran mai na kake? Ya ce ga nan, ja mai zafi fa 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 kamar sai a ce masa aran maka kai su wuta. Sai ya ja aya fin nari jahannam. Sai malamin da ke ya ce masa, sai ya ce masa a ba nari jahannama ba, da nasu khalidina fiha, tura su abada. Da ke mahaukaci ne shi, ya yadda ya ɗauke ka ya yi dakon ka zuwa wutar jahannama.
Ya ƙi ya sauke ka. Aka ce danna shi, ya shiga kuka da tare. Kuma kun gane, wai kuma yana tura ka wutan jahannama, yaushe zai fito? Ga khalidina fiha abada, ya manta da khalidina fiha ya karanta, kuma an ce wai aran ma tura su danna su, aran ma ya kace to ni kuma yaushe zan fito? Da mu kai mu ci aran ma ai kai kuskure, ai ba mu ka ɗauka ba, kayan ka ɗauka da jan bakin mun ka bar mu a wajen manzon Allah tuntun. A ƙarshe ina ƙara kira da kiran da mai martaba yayi na cewa a haɗa kai, musulmai mu haɗa kai, musulmai mu haɗa kai. Wannan kalman shine muke kira kullum, a daina kafirta juna. Ana haɗa kai ne akan girmama annabi. Allah yana gaya mana cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwani wattaqullah. Ana haɗa kai, mu yi ƙoƙari mu haɗa kai. Kullum muna faɗa wa mutane aƙida ta ni batijjani, kuma mazhaba ta malikiya ne, aƙida ta asalin Allah ash'ariya ne, sannan kuma wurdina shine Tijjaniya, mashrabi na faida ne Ibrahimiyya. Amma za ka iya gani na da ɗan shi'a, amma ɗan shi'an da bai zagi sahabi a gabana ba, wannan hakikatan haka ne, kuma za mu zauna da shi lafiya. Za ka gani da wanda yake ɗan ƙur'aniyun wanda bai zagi hadisin annabi a gabana ba, in bai zagi hadisin annabi a gabana ba, amma in ya zagi hadisin annabi zan gyara masa. Mu mun yi imani da duk hadisin annabi da ya inganta, mun yi imani da alƙur'ani maganan Allah ne, amma hadisan annabi ba abun wasa ba ne. Saka muna tare da duk wanda yake kowane aƙida in ya ce la ilaha illallah. Haka zaka iya kallo na da kowane fahimta, amma wanda ya soki annabi a gabana fasuhukan da ashabi sayyid. Saka wannan abin da nake magana shine zaka iya gani na da ɗan izala, amma in ka gani da shi ka ce ka gan mu ne muna mu'amala yan duniya sunan ka fahimce mu ko? Kama a unguwa nan da ayi kwamitin da za su hana shigowa da daddare, ko kirista ne ba zai shiga ba, za mu yi tare sosai ma. Amma abin da nake nufi, addini na ina yi akan nawa, shi ma akan nashi, ko mai kira zuwa ga zaman lafiya da haɗa kai. Wannan shi abin da kullum muke faɗi. Kuskuren shine haɗa addini, amma haɗin kai wannan ba laifi ba ne. Kun fahimce ni? Maza Allah ya zauna da Yahudawa a garin Madina, kuma ya zauna da su lafiya, to mu zauna da kowa lafiya. Alhamdulillah, mu sojoji ma suna ce mana no trouble. Ko a moto in sun gan mu, wallahi mukan iya ɗauko moto ba takarda ba komai, ba wanda zai tare mu. Da sun gama suka riƙa a akaran kullu lafiya, a mutanen shehu ne, ba mu da matsala, ba mu da matsala. Amma ina muku rantsuwa da Allah, kun ji na ce muku rantsuwa da Allah, kun ga nan yankin Yola na taho ko, da na saka wani na ɗanyi saddabaru na bar wani dogaye a tare da ni, kuma aka duba kafa na suka ga yanke ki, Allah in soja ka zo zaka wuce sai ya razana, zaka ga yana ɗan kula da bindigansa sosai. Dalili, sun san me yake faruwa. Tun da muke ba mu taɓa yin wani abu ba sai da talbi. Wata rana Maulana Musa Usman Bauchi ya tafi Misau a cikin garin Bauchi, sai wasu suka kira shi suka ce ai hukuma su hana shi, wai zai tada fada. Ya zo zai shiga kawai sai ga an tare bakin hanya zai shiga garin, sai ya fito, sojoji ta kotu ina ta me ya faru? Ta yi mun ji an ce zaka tada fada ne. Ta yi na ya ce a ina aka ce a wai an ce garin in ka shiga za a yi rikici. Ya ce mu yan dariƙa mu zakirai ne ba nan ba hira ku zikir ba ne.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah Allah, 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 la ilaha illallah Allah. Ah, to wannan ne faɗin.
Gode wallahi.
Ya ce je ka duba ko ina. Ya ce ka taɓa jin an ce wani ya yi kisa da talbi? Tun da kake ka taɓa jin an zana wanda talbi ya mutu? A'udhu billahi. Ya ce baka taɓa ji ba. Saka to mu abin da muka sani da in ka taɓa mu za mu je mu gaya wa Allah. Sai ga sojoji sun koma suna rage wa shi. Eh, no trouble kenan. Saka no trouble ne, ba ma fada da kowa, mun fi kowa yawa a ƙasar nan.
Amma abin da ya samu ba yaji ba ne, mu muna zaman lafiya da kowa. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Muna kuma gaisuwa ga sarki kansa da wannan karramawa da ya ma wannan majalisi, kuma muna tabbatar masa cewa ya karrama kansa, domin duk wanda ya zo hidiman Annabi, Annabi zai girmama shi. Kuma a hidiman Annabi babu ƙarami, babu babba, babu yaro. Wannan gari na garin Yola, muna fatan Allah ya kara girmama wannan gari, musamman wannan gari na Jambutu, wanda shi ma Jambutu ɗin a Yola ne ko? To wani ma anguwa ne, yawa, anguwa ne a Yola. Saka muna fatan alkhairi a wannan gari da shugabannin wannan gari da malamai na wannan gari da wanda suka haɗa wannan taro baki ɗaya. Ina masu ba da haƙuri idan har wato akwai wasu abubuwa da aka buƙata wanda ba mu gabatar ba. Muna kuma fatan addu'o'i na alkhairi, Allah ya sa yanda muka nufa mu je lafiya, mu koma lafiya. Duk mai buƙata Allah ya biya masa. Allah ya sada mu a gidan aljanna. Allah ya kara mana san manzon Allah. Kuma ina kira ga al'umma a zauna sosai. Akwai Sayyidi Aqilu zai zo ya ci gaba da mana jawabi insha Allah. Allah saka mu kowa alkhairi. Jazakumullahu khairan. ربنا آتنا نورنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم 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 اللهم.